Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum. Kamar yadda kuke gani, ni Fauziya D Suleiman gani na zo gidan wannan baiwar Allah wacce aka tura mana tana buƙatar kuɗin haya, wacce aka tashe su daga kangon da suke. Kamar yadda kuke gani dai, nan shine kangon da suke zaune suke rayuwa ita da yaranta. Kun ga inda yanayin kangon yake, ga inda suke girki, ga ruwan shan su nan, ga ɗan turmi abin wannan, ga kuma inda suke kwanciya ita da yaranta. Yaranta maza ne, amma kuma tashin hankalin da na zo, tashin hankalin da na samu shine cewar ashe yaran nata ma suna da larura. Dukkan yaran nata guda nawa? Guda huɗu suna da larura. Larura ta faɗuwa suke yi, suna da matsala ta kamar ban san da irin yadda zan kira ciwon ba, in suka tashi suna faɗuwa. To guda biyu suna gurin masu magani. Wani gari kika ce? Suna gurin mai magani Mai Gatari. Wa'annan guda biyu da kuke gani ga suna a gabana, su ne wai masu dan sauƙi. Ya sunan shi wannan? Dan tashi mu gani, Abdul. Tashi kai ma ɗayan, ya sunan ɗayan? Mamman. Tashi kai ma Mamman mu gani. Sai ku ga yadda suke tashi. Kun ga larurar su, kun gani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun gani, sannu Abdul, wayyo Allah na, sannu. Ku dan yi tafiya mu gani. Ku dan yi tafiya. Kun ga yadda suke, kun ga yadda suke, duk suna da larura. To dukkan inda suka yi tafiya ta kai 'yan mintuna sai su faɗi. Ba saboda haka ba sa iya fita neman abinci ko wani abu da za su tallafa wa ita wannan mahaifiyar tasu. Ku koma, ku je ka tsaya, baya iya zama shi yanzu wannan Abdul din, inda ya zauna to kafin ya tashi sai a hankali yake tashi. Eh, to in ka zauna shi kenan, ba sai ka ƙara tashi ba. Kun ga yadda suke. To ga mahaifiyar nan tasa, akwai sauran guda biyu suna gurin mai magani. Wancan na bayan, wancan ƙaramin shine kawai mai lafiya a cikin su. Ita mahaifiyar ta sai ta fita tayo bara ta samo abinci sannan za ta kama, saboda su duk inda suka tashi suka yi tafiya za su faɗi. Da mun yanke hukuncin cewa mu biya musu kuɗin haya wanda mutane suka tara, mun tara 120,000, sai muka yanke shawara za mu biya musu kuɗin haya na shekara 2, 80,000, sannan mu kama musu mun ba su sana'a. To da muka zo na ga halin da waɗannan yaran suke ciki da waɗancan da suke gidan magani, sai muka yi tunani cewa idan har muka biya musu kuɗin shekara 2, wa zai ci gaba kuma da ɗaukar nauyin su? Sai muka yanke shawara cewa wannan kuɗin mu samu ciko mu sai musu fili ko na 150 ne, mu gina musu ɗaki guda biyu, wanda ɗakin in an gina ko ɗaki biyu ko shago, mu gina musu ɗaki biyu da shago, ita ɗaki ɗaya, su nan ɗaya yaran masu larura ɗaki ɗaya, in ya so mu buɗe mata ɗan shago a ƙofar gida wanda ta rinka sai da kayan masarufi ta riƙe wa'annan rayuwar wa'annan yaran nata, saboda suna cikin tashin hankali. Wallahi kuna kallon dai, ku kalli inda suke rayuwa, ku kalli inda suke rayuwa a nan gurin. Kuma yanzu haka shi mai gurin yana buƙatar gurin shi zai zo ya gina shi. Shi ma ya musu ƙoƙari. Shekara shi nawa ya baku kuna zaune a wannan kangon? Shekara ku 4 ya baku kuna zaune. Ko ina mai gidanki yake?
Ya rasu.
Shekara shi nawa da rasuwa?
Shekara shi 14.
To ƴaƴanki guda nawa ne? Tashi tsaye.
‘Ya'yana guda bakwai.
Guda bakwai. Guda nawa ne masu lafiya?
Guda uku masu, guda shida ne masu lafiya, ɗayan ya rasu.
Guda shida ne, guda shida ne marasa lafiya, guda huɗu marasa lafiya.
Ne marasa lafiya.
Guda biyu take aure.
da take da Eh, shi ɗayan ma mai lafiya faɗuwa yake.
Shi ma faɗuwa, to shi ma ba shi da lafiya. Guda ɗaya ne dai mai lafiya, shi wancan na bayan kawai kenan.
Wannan shi ne mai lafiya. Sai wannan 'yar karaman tana aure.
Eh, ita ce, ita ma tana da lafiya.
Shi ne nake roƙo al'umma Annabi, Allah ya kara muku soyayyar manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Ku duba halin da muke ciki, ku taimaka mana inda Allah ya taimake ku. Wallahi abinci ma sai mun fita bara za mu samu abinci. Wannan mai kangon shi ya taimaka mana da ya ba mu shi muka zauna. Yanzu ya fara aiki, ya ce shekara 4.
Shekara 4.
Yanzu ya fara, ya ce gyara zai yi, har ya gama falasta ma.
Eh, bari to mu ji kai fa me zaka ce kai game da mu?
Sai dai in ce fatan alkhairi.
Daga murya kamar.
Me kuke roƙon al'umma musulmi su muku?
Muna neman al'ummar musulmi su taimaka mana da abubuwan da ya kamata kamar
To abin da dai suke roƙo dai al'umma musulmi su taimaka masa gurin zama ko da abin da za ku ci da kuma lafiyar ku, saboda su kansu yan yara suna buƙata a kai su gurin masu magani su gaba da duba su, kamar yadda wayancan guda biyun su ta ce guda biyu ma kwata kwata su ba sa ma ruwa, shi yasa aka kai su gurin mai magani. Ga wanda suke so za su taimaka, ni ce suna na Fauziya D Suleiman, ni na zo na ɗauki wannan abin, shugaban ƙungiyar Creative Helping Needy Foundation. Ga wanda suke nema za su tallafa, za su iya kiran number wayan mu 070 37 14 70 70, 070 37 14 70 70, ko kuma za su iya tura taimako ta akawun ɗinmu 0109 29 93 75, Creative Helping Needy Foundation, 0109 29 93 75, Creative Helping Needy Foundation, Diamond Bank shine account ɗin foundation ɗinmu. Duk kuma wanda yake neman ƙarin bayani zai iya kira ni Fauziya D Suleiman. Wayannan bayan Allah a nan garin Kano suke. Duk wanda yake son ya gansu a zahiri, za mu kasu ya zo ya gansu, ya ga tallafin da zai ba su. Amma yanzu abin da yake gaban mu shine muna so mu sai musu fili.
Muna so mu sai musu filin da za a gina wanda akalla ba zai wuce 150 ba, tunda yanzu haka muna 120,000. In muka sai musu filin 150 ko da rabi ne, za mu gina musu ɗaki biyu, mu gina musu shago wanda za mu zuba musu kayan masarufi kamar yadda muka ce. Amma sai bayan Allah sun ba mu haɗin kai, sun tallafa waɗannan marayu, domin ba mu da tsabi, ba mu da dabara, sai abin da bayan Allah suka tallafa aka musu. Allah ya sa a dace. Allah ya.